Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, kar ka manta ka yi subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau shirin namu zai yi tsinkaye ne daga cikin wata lakca ta Albani da ya yi ta a kan muhimmancin ladabi a Musulunci.
A rayuwa so ake ka zama mai natsuwa kuma ka zama mai ladabi. Ka bari Allah ya ɗaukaka darajar ka, ba wai kai ka rinka ƙoƙarin bayyana kai ne wane ba. In aka zo bin layi ka bi kawai. Wato wannan shine kawai tsarin musulunci. Layi ne za a bi a banki ka bi, a gidan mai ne ka bi. Kada saboda kai ne shehi, kai ne imami, kai ne kaza, kawai kana zuwa gidan mai sai ka cuso kai ta ƙofar da ake fita, wai a buɗe maka ta nan za ka shigo. Wani ɗan cuwa-cuwa ya zo ya dalla mamari dan ya shaƙi man fetur, baya kallon girman rawaninka. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce mun kwana akan layin zaka zo, waye kai yaƙe. Ko kun fahimta jama'a? To amma in ka zo ka bi layi sai ka ga cikin su wani ya ce a alaga fata malam ne, eh a to ai ku kauce malam ya shiga. Ko ba haka ba? Kaga hayaniyar ba kai za ka yi ba, wani ne zai maka ita ma kenan. Saboda haka musulmi ku rinka sanin yadda ake bi. Wannan shi ake kira civil law, dokoki na zamantakewa. Kai yadda kowa yake yi, kar ka nuna cewa kai wata tsiya ne. In ma kai wata tsiya ne, bari Allah da ya mai da kai ya bayyana ka. Kuma ba dole ba ne ma sai ka bayyana kai wani ne. Kai ta fatan kawai ka mutu ka shiga aljanna, duk a daina wata hayaniya. Duk ka gama hayaniya nan an ce kai ne ka fi kowa, ka je ranar lahira amma ka a wuta. Saboda haka jama'a kun ji, annabi ya ce kujerar shi ta daraja ta girma, kar ka sake ka zauna. Haka an tafi ɗaurin aure ne daga bariki, kai ne limamin su na juma'a, su kuma mutanen ƙauye su za su ba da ya, su ma ba suna da limamin su ba? To in ka je ka ga inda aka sa wani tafkeken buzu da wata katuwar dadduma, to duk girman limancin ka zauna gefe guda. Hikima ake koya muku yadda ake rayuwa, sai ka zauna gefe guda. Idan limamin ya shigo sai ka akramaka Allahu, barka da zuwa, assalamu alaikum, a algafata malam bisu. To sai ka ga ya ce a akramaka Allahu, na danka abin a hannunka. Don shi yana ganin shi ne limamin ƙauyen, kuma su fa su za su ba da yar. To kuma ya zo ya samu wani ya ɗare babban buzu. Eh? To in ya ja ya tsaya a waje sai ya ce to abincin mutunci ne, to an ɗaga ɗaurin auren don dama shi ne uwan uwar yar. To ba al'amari ya rikice ba? Saboda haka ku ringa gane yadda ake abubuwa jama'a, ka daina ɗaukan kanka wani abu. Kawai ka rayu, ka rayu kawai rajulun adi, kai ta fatan kawai ka mutu Allah ya kai ka aljanna, kawai is the best. Amma duk a gama hayaniya a nan ka je can kawai a ce waqifuhum innahum mas'uluna, abubuwa sun.